Ku gani, in ba dan da aka daure ba. Yanzu kwanan nan kuna zaune a ƙasar nan fa, ɗan majalisa, wannan speaker fa na jihar Neja, na yi fira da mutum uku cikin 'yan matan nan. Wani ya kira daga video call daga inda ake musu screening. Abin mamaki, cikin mutum uku ma da ne magana da su, ɗaya ta shekarar ta 20, ɗaya shekarar ta 21, ɗaya shekarar ta 22. Ba wai ƙananan yara ba ne, sun ma kai wannan age ɗin ne fa, saboda babu abin da za a aurar da su. Mutum ya cire kuɗinsa, naira na gugan naira, naira miliyan 50, ya ce a zo a taimaka ma 'yan matan nan da iyayensu wasu an kashe su, la nasira lahum, a aurar da su. Gwamnan jiha iga dacewar abin nan, ya shigo ya bada gudunma. Kawai a samu wata mata ta yi fiki-fiki da ido, wai ita woman minister ta me, wai kawai ta miƙe ta ce wai ba za a aurar da waɗannan yaran ba, wai aurar da waɗannan yaran wai cin mutuncinsu ne. Wannan na ba da misali, na ce a nan garin akwai hanyoyi da wasu gurare, duk wanda ke yawo a garin nan bai ɓoye gare shi ba, mata ne ke zuwa su yi tallar kansu. To amma wai wannan bai zama yaɗa ɓanna a doron ƙasa ba da cin zarafin ƴa mace? A'a, a taimaka musu a aurar da su a dukiyar ƙasa wacce Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wacce ya ba ku. A ƙi, sannan wasu su zo su ɗauki kuɗinsu su saka. Kawai a samu wata mata tana zaune a Abuja, sai kawai ta fito ta ce wai wannan abin, wai ta kai ƙara kotu, wai za a ci zarafin wa? Wai za a ci zarafin mata. Wala wannan yake nuna maka lalacewar da muka ya wuce duk yadda kake zato. Wallahi in ba dan lalacewa da muka yi ba, wannan matar, wannan farmakin da ta kawo musulmi da musulunci, wallahi ba za ta yi ba, wallahi ba za ta yi ba. Ka gani? To shi Mr. Speaker kaga yana proudin cewa bai ga laifinta ba, ita ba musulma ba ce, don ba addinin su ɗaya ba, shi kuma ba. To irin wannan mawkifin da ya ɗauka, mutum yana musulmi babba, irin abu ya taso ya ma yadda ya tsaya ce shi musulmi ne, wallahi ya gagari da yawa daga cikin manyanmu. Kawai kowa yana tunanin matsayinsa da kujerarsa, kar ya jingina kansa zuwa ga addini. Daga baya matsala ta zo ta yi mai, ta zo ta ainihin wato haifu ta faru. Haka ake. Ai yana cikin tattaunawa da muka yi da shi wancan fastan da ake maganan ba a zaman lafiya. Na ce kowa ya sani yanzu a arewacin Kaduna, wanda nan yankunan duk suna ciki ko? Na ce ina ne musulmi suka fi yawa nan yankunan? Ina ne inda musulmi ba su da yawa? A kudancin Kaduna ko? Na ce idan kai fitinanne ne, inda aka fi kawa ya kamata ka tada rigima ko inda ka fi yawa? Inda ka fi yawa. Inda al'ummar musulmi ba sa son zaman lafiya, da inda duk suka fi yawa bai kamata a dinga zauna lafiya ba. Amma me ya faru? Inda aka fi sewa ya zaman to nan ne ba a zaman lafiya. Wannan ya nuna maka cewa ba a gina zaman akan asasi na gaskiya ba. Mu muna zama da su tsakaninmu dawa da Allah. Su kuma kullum suka je suna zaune zaune, za a ga tunanin ake yi ta ina za a bullo ma mai al'ummar musulmi.